بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا أخوة مسلمين. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake riƙe da rayuwarmu, ya raya mu aka kawo wannan rana da wannan wuri da wannan lokaci masu albarka na gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jama'a, muna nan dai Ali Imran, ma'ana sura ta uku, wadda kuma mun san abin da take karantarwa. Yau muna 19 ga watan Muharram, wato watan ɗaya na hijira 1443. Yau muna 28 ga watan takwas, miladiya 2021. Kuma a wannan sura mai albarka za mu tashi wato waltakun minkum, aya ta 102. Idan ba manta ba, mun riga mun fice wannan sura dai tana da ayoyi 200. To kuma ayoyin nan 200, 99 wajen gaba biyu a 90 a ciki an ba mu tarihin yadda Bani Isra'ila ke kawo rikici cikin addini. Sauran wannan ɗarin kuma, kamar yadda muka faɗa, da mu ake kai tsaye, cewa in ba mu yi hattara ba, mu ma muka iya mu'amala mai kyau ba, to za mu faɗa cikin matsaloli. Allah ya kiyaye. Kamar yadda aka saba, karantawa ke zuwa farko, fassara ta zo daga baya gwargwadon fahimta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين استودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. To jama'a, mu kalli ayoyin nan kamar yadda muka je jaddada da mu ake har sura ta ƙare. Saboda mu ji daɗin bayani, za mu koma aya ƙwara ɗaya ta satin da ya wuce, ta umarni mai ƙarfi wanda Allah yake ce mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riƙo da igiyar Allah ga baki ɗaya. Mun yi bayani, ita igiyar miƙe take, kai za ka zo ka riƙe ta, wannan ya zo ya riƙe ta, wannan ya zo ya riƙe ta, duk mu zo mu riƙe ta jami'an gaba ɗayanta. Wala tafarraqu, ka ku raba, kowa ya tashi igiya. Ma'ana ku haɗu akan manufa ɗaya ta ci gaban addinin musulunci. Hablullahi shine ka daina tunanin buƙatar kanka a cikin addini, ka riƙa tunanin shi addinin ya zai gudana. Wannan shine tushen shi. Shi yasa aka yi manzon Allah da sahabbansa su sai na Abakar suna mawadata, suka zo suka rasa wadatar, suka ba da dukiyarsu, suka bar ƙasarsu, suka koma don addinin. Suka je suka samu Madina, wasu suka ba su mafaka, suka ba su taimako domin addini ya ci gaba. Allah faɗi ya ce: wazkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku ya ku musulmi, kamar yadda muka faɗi Ausu da Khazraj, wanda shekara 100 da wani abu kafin zuwan manzon Allah bani Isra'ila sun haɗa su rikici suna ta faɗa. Akwai yaƙin da aka yi na ƙarshe a tarihi wanda ake ce Bo'az, wanda ba a bar cikin Ausu ko Khazraj wani ɗan shekara 40 ba, duk an kashe. Suna neman yadda za su yi, sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sun zo can Makka, sun ji shi yana wa'azi, sun musulunta, sun zo da musulunci. Shine Allah ya ce: idh kuntum a'da'an, kuna maƙiyan juna, ma'ana maƙiya sun shiga cikin ku sun raba ku. Kuma mun faɗi a tarihi, asalin shi Ausu da Khazraj uwa ɗaya ne uba ɗaya. Lokacin da aka buga armi ɗin nan na Saba'u, kowa ya watse a Larabawa wadda yake ba'ida, wadda ake cewa al'arabul ba'ida, suka taho suka taro a nan, suka yi giji, suka yi zuriya, suka zama ƙasa, suka yi komai. Bani Isra'ila sun iske su wurin, ba su suka iske bani Isra'ila ba, amma su kuma suka yi giji, su ma bani Isra'ila ɗin suka haɗa su fitina suna ta yi, kuka zan maƙiya. Fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa kan zukatanku, domin shi asalin musulunci haɗa zukata yake, shi asalin addinin haɗa zukata yake. In kaga ana yin shi mutane daban-daban rarrabe ne, ba a cika ka'idarsa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-mu'min wal mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Mummuni da mummuni kamar gini ne wanda aka yi makatanga ɗaya, aka yi mafilista ɗaya, in ya tashi faɗuwa gaba ɗaya zai faɗi. Ko kuma ka jasadin wahid, kamar jiki ƙwara ɗaya ne, inda can gaba ɗaya za ta samu ɗan farce, za ka yi abin nan tuntuɓe, ka samu rauni a ƙafa, to sai ka ji duk jikinka ya tashi da huma da zazzaɓi. To haka in musulmi ɗaya wani abu ya same shi, duk sauran musulmi za su damu ga ƙa'ida addinin fa. Amma to ku zamo haka. To da haka kuke, Allah ya haɗa mu ni'ima ku da musulunci. Wa kuntum ala shuha hufratin, kuna akan rairayi na rami, minan nara, na wuta, kaɗan ku faɗa, fa an ƙaza kun minha, Allah ya kuɓutar da ku. To kazalika, haka nan, yubayyinu Allahu lakum. Kun san mun faɗi cewa duk abin da za a faɗi har ƙarshen surar, to da ku musulmi ake. Shi yasa ake cewa kum, ku. Allah ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ko kwa zama shiryayyu. To ga wata mu'amala mai ƙarfi a aya ta gaba. In kuna son tsira, kuna son ku zama al'umma, kuna son kun riƙe hablillahi gaba ɗaya, waltakun minkum ummatun, a samu al'umma cikinku, Yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane ga alkhairi. Ma'ana a samu ƙungiyoyi ƙungiyoyi, wayannan na likitoci ne, suna kariya ga al'umma, wa'annan na lauyoyi ne, suna kariya ga al'umma, wa'annan teachers ne, sun ƙware akan kaza, sun ƙware akan kaza, wa'annan masu kuɗi ne, sun ware wani asusu kaza, aikin shi kaza, wa'annan masu mulki ne, sun ware wani abu kaza, suna kaza. To ana yin aiki da alkhairi gaba ɗaya, shine ma'ana wai amruna bil ma'ruf, suna umarni da aikin ƙwarai. Nan umarni da aikin ƙwarai ya shiga cikin komai, domin abin da ake urfu, abin da mutane urf, abin da ake kiran urf, abin da aka san mutane da shi na mutunci. Shi yasa a wani lokaci akan fassara shi da al'ada. To ya zama dai duk wani abu na mutunci ana yi, ko wani aikin sana muna nan mun riƙe igiya ɗaya, amma muna nan kuma mun samu ummatun huna, ummatun huna, ummatun huna, ga wasu ya tafaqqahuna fid dini, ga wasu kuma aikin suka za, ga wasu kwamfuta nan, komi akwai. Al'umma ce cikakka mai zaman kanta. Wa yanhauna anil munkar, kuma ya zama an samu cikin ku masu hana ɓanna, su aikin su su gano ina matasa mashaya a hana su, ya za a gyare, ina wa'annan su kuma yan banga ne, ina wa'annan kaza ne, ya za mu yi maganin wa'annan, ya za mu dawo saiti. Aikin kenan shine zaman al'umma ɗaya, shine hablullahi, shine hablullah. Kowane daban-daban, ba laifi, can mun yi ƙungiya kaza ga manufanmu, nan mun yi ƙungiya kaza, amma duka manufanmu ci gaban addinin. Ba tsabbacewa can ba, kai can ka tsabbace, kai can ka tsabbace, kai can ka tsabbace. In ka bi nan, in ka bi da ka ƙirga daga nan kafin ka kai wani titi, islamiyya ta fi 10, amma ka je ka bincika duk rikici a ciki. Sai ka samu 5 ko 7 duk rikici a ciki. Saboda me? Saboda kana ganin addinin buƙatar kanka ne, kuma ya fi ƙarfinka, ba buƙatar wani ba ne shi addinin, ba buƙatar kowa ba ne, buƙata ce ta lahira ta Allah, haka ya tsara, haka kuma abin yake. Duk in kai kaga an wahala addini, to buƙatar kai ne ta zama 80 cikin 100. To shikenan sai Allah ya koma gefe. Amma idan buƙatar addinin ne, shi yayi alƙawali, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In dai za ku taimaki Allah ku ta yi addinin, shi zai taimake ku kuma ya tabbatar da dugaduganku, ba mai iya karya ku. Babu, wallahi tallahi babu, ga ka'idar addinin, ga ka'idar addinin haka take, haka kuma ya tsara shi, haka kuma yake tafiya, ba wani mai iya taɓa shi. To amma da buƙatar kai ta shiga, duk za a faɗi, duk za mu faɗi, a cikin suran muke, za mu kai wuraren. Wa ula'ika, masu wannan, waɗanda ke da wannan tunani, masu umarni da aikin ƙwarai, suna hana mugun aiki, suna tunanin ci gaban addinin, humul muflihuna, Allah ya musu garanti, ya sa musu hannu cewa su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Da haka ne ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa ma razaqnahum yunfiqun, sai ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Dole ne ka hada ibadar da mu'amala wuri ɗaya, dole ne ka hada. In ka ware su sai nan ya ba da kai, Nana mu'amala ce. Wala takunu, kuma bayan an ce ku zamo, kar ku zamo, ku diba ku di yi nan, kar ka yi nan, ku zama waltakun minkum ummatun, to kuma wala takunu, ku zama nan, kar ku zama can. Ina kaga umarni da hani nan take, don a nuna ma ƙarfin power abun. Ku zama wannan amma kar ku zama can. Wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zamo kamar waɗanda suka rarraba kansu daga addini, suka koma addinin ƙabila. Haka Larabawa suka yi, haka Bani Isra'ila suka yi, suka watse, haka suka yi, haka Nasara ke yi. To kar ku zama haka. Waktalafu, ku yi ta sabawa akan abin da bai kai ya kawo ba, ku manta asalin amru bil ma'ruf, ku manta da asalin nahyu anil munkar, ku je ku kama buƙatar kanku. To da zara haka ta faru, Min ba'd ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Wa ulaika lahum azabun azim, wa'annan suna da azaba mai raɗaɗi. Ku dibe, akwai muhimmanci a nan. Ku zama kaza ga yadda ake son ku, kar ku zama kaza don an ba ku misalin irinsu. Haka Bani Isra'ila suka yi, tunda suka yi tararrabuwa, kullum cikin azaba suke, kuma haka za su mutu ciki. Kullum da kake ganin su nan, kullum cikin duk duniya ƙinsu take yi, kuma tsoronsu take lokaci guda, ba ta suke da su, kuma kullum cikin ƙuntace suke saboda sun rarraba kansu. A cikin shekara kaɗan a yanzu ma sai su yi shugabanni da yawa, kuma ba su amince ma juna ba, nan da kake ganin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya juyar da hankalinmu lahira, ya ce yau ma tabayaddu wujuhun, ranar da za ka ga wasu fuskoki fari fat, wujuhun yau mai zin musfira dahikatun mustabashira, fari fat, ga alamar farin ciki, ga alamar ɗaukaka, shine ranar kiyama. Su waye wa'annan? Masu tunanin raya addinin, masu tunanin rayuwa don addinin, wanda suka riƙe igiyar Allah sosai don neman kuɓuta, su ne fuskokinsu za su tashi da fari. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa muna ciki, Allah ka ɗaukaka mu muna ciki, ka tausaya mana. Wata sawaddu wujuhun, kaga wasu fuskoki ma'ana baƙiƙirin, ido jawur. Wa nahshurul mujrimina yawma izin zurqa, muta da kangararruran nan idanu jawur kamar barkono, sabon barkono ya bushe jawur. Sai baki ga abin nan, za ka ga abin nan masu aikata ɓanna sai ka ga fuskar su ta baƙi ƙirin. Allah ya ce fa amman ladina stawdaw wujuhuhum, wanda kaga fuskar su ta yi baƙi ƙirin sosai saboda zalunci, saboda ƙin gaskiya, sai a ce to aka fartun ba da imanikum, kun butulce ban kuna da imani. Wannan ya nuna musulman da aka yi ma wa'azi ne suka ƙago nasu addini, suka ƙago son kai, suka ƙago buƙatar kai, suka mai da addinin buƙatar kansu daga nima, to su ne zai zama haka, su ne za a tada su. Allah subhanahu wa ta'ala ya rama yadda suka yi mashi. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum, munafikai suna yaudara Allah, zai rama ta ina za su tashi da fuska fari fad da farko farkon al'amari. In suka tashi da fuska fari fad farkon al'amari, za a tashi da kishirwa, za a tashi da rana ta yi kusa, ga zufa, ga wahala. Manzo Allah ya kira mutane ce ku zo, ku zo ga alkausar kowa ya sha. Daga nan sai ga ana korar wasu mutane. Yana cewa mutane na ne, mutane ce a'a, baddalu wa gayyaru, sun canza, sun mai da addini buƙatar kansu, sun mai da addini ganima kawai don su ci su sha, su yi mulkin cikinsa, su yi wadata cikinsa, su yi alfahari a cikinsa, haka suka rayu. Sai ya ce musu ba su kan ai can, ai can, ai can. Ba a bari nan ba sai sun hau siraɗi, an kama hanya sai a dushi. Yau mataral mu'minina wal mu'minati sa'a nurahum, shine biyat wujuhum. Ana cewa bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar zalika al-fawzul azim. Ana muku albishir tunda ku ga fuskar ku da fari, wannan farin fuskar din shine zai dushe zahin jahannama, shine zai dushe zafin gittawa kan siradi. To sai munafiki ya kai tsakiya, shikenan. Yau mai qulul munafiqina wal munafiqati lillazina amanu nzurna naqta bismin nurikum, ku ɗan jira mu yi iktibasi, mu ɗan ebo hasken ku mu ma. Alar ju'u wara'akum, ku koma baya, faltamisu nuran, kuma ku je ku ebo haske. Su juya, fadriba bainahum bisuwarin lahu babun batinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qiblihi al'azab. Sai a sa wani gate can inda za su aljanna, nan da suka juyo su yi iktibasin haske wuta. Allah ya rama, saboda sun ɗauki addini ba da gaske ba, ba da aƙida ta gaske dan addini ya yi gaba ba.
A'a, sun ɗauke shi wasa wasa, la'ibun wa lahawun wa garaktahumul hayatud dunya. To su ne wayannan. Su juya an juye, ba dawowa nan ba koma, su ce ma musulmai alam nakum ma'akum, ba tare muke ba? Eh, qalu bala, tare muke, walakin fatantum anfusakum, kun sa kanku cikin fitina, wa tarabbastum, kun zauna kuna jiran biyan buƙatar kanku, kun zanna kuna jiran mugun manufa ga munai, wartabtum, shakku kuke yi Allah ba zai saka muku ba, wa garaktumul amaniyu, burin duniya ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo. Fal yawma la yu'khazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Yau ɗin nan ku munafukan addinin nan ba za mu karɓi wata fansa gare ku na abin da kuka tara a duniya ba, kamar yadda ba za mu karɓa ga kafirai ba. Da ku da su ma'awakumun nar, da ku da munafukan duk makomako wuta. Fa bisal mihad. Shine Allah ya ce alam ya anil ladzina amanu an takasha qulubuhum. Shin wai bai zama wa'azi ga musulmai ba su kalli zuciyarsu ji tsoro? Kar ku zamo kamar wanda aka ba utul kitaba, aka ba littafi, fadala alaihim al'amdu, suka ga zamani ya tsowa qasat qulubuhum, zuciyarsu ta bushe. Kar ku zama irin haka. To shine nan aka fartun ba da imanikum, kuna imani amma da baka, amma a zuciya aikin kafirai da biya ga komai. Wa alaikum salam.
Ayan nan da ka kawo yanzu, akwai hadisi na manzo sallallahu cewa ake nufi musulmi za su rabu kashi
Na'am. Na'am. 73.
yanzu nan ya danganta wannan ayan da wannan hadisi.
Ƙwarai kuwa, cewa akwai hadisi da aka ce nasara sun kashi kashi 71 zamaninsu, ɗaya ne tserara najiya. Yahudu sun kashi kashi 72, wannan kashi ɗaya ne najiya. Mu ma za mu kashi kashi 73, ɗaya ce najiya. Wacce ce najiya? Manzo Allah ce abin nan da nake da sahabbaina wanda muke a kai. To wannan haka zai faru, amma ya zai faru? Kowa ya san zai ma kansa judgment, domin shi Allah so yake ka riƙe igiyar gaba ɗaya. Ina ta kafin ni. Eh, kowa ya san abin da Allah yake so ka bi shi kai tsaye, ba biyan buƙatar kowa ga addini. Allah bai sa biyan buƙatar kowa ga addini ba, har na annabawa bai sa ciki ba. Shi ya ba mu misali a baya, ya ce duk manzon da ya aiko sai ya ce masa cewa in na baka littafi, na baka hukunci, sannan wani manzo ya zo ya ce a'a, ka bi shi ka ban naka, za ka bi shi? Ce eh. Kun yadda? Eh. Kun ɗauki alƙawali na siri? Eh. To ku shaida, ina nan masu shaida. Sannan ya zo sake cewa a cikin suran nan, bai yiwa ga wani manzo in aiko shi in ba shi hukunci sannan ya ce wa mutane kunu ibadalli, ku zamo ni za ku bi min dunillahi, sai dai ce kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna ko tu'allimuna alkitab. Duka akwai, saboda ilimin da kuka fahimta na addini ku zama masu taimakon addinin, ko abin da kuka karantar ku zama masu taimakon addinin, ba buƙatar kai ba. Duk sura za ta bayyana nan gaba. Za mu je nan gaba, za mu je ai wajen Uhudu me ya faru don a baka example. Za mu je cikinta za a yi magana yaƙin Uhudu don a baka example cewa shi fa Allah subhanahu ta'ala ba fa yadda ga addini ka sa buƙatar kanka, ba ya shi. Shi ba yadda, sai dai buƙatar addinin ka bar shi da shi. Baya yadda ka mai da shi ganima, sai dai ka mai da shi aƙida. Shi ne kawai. Na ba da kabince ni kaɗan. Allah sa mu dace. Allah subhanahu ta'ala ya ce fa ammal ladina yatuduhum, wanda zuciyarsa ta yi fari fat, su ne mummunai, amanu bi kulli ma ja'a bihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun yi imani da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za su tabbata fa fi rahmatillahi, cikin rahamar Allah duniya da lahira. Nan duniya cikin tsaro, lahira aljanna. Hum fiha khalidun, kuma tabbas za su dawama a ciki. Kaga an raba ga wa'annan ga wa'annan.
Allah ka sa muna cikin wanda fuskar mu za ta yi fari. Allah sa wanda muna cikin waɗanda za mu dawwama cikin rahama. Tilka, wa'ancan bayanai na suran nan mai karatu ko na Ƙur'ani gaba ɗaya, ayatullahi, duka ayoyin Allah ne. Min ƙauna fadahat ahlul kitab, ta tona asirin ahlul kitab a can baya wanda suka so su kawo rikici a addini, kuma ta faɗa mana mu ma mai hattara. Nataluha alayka ya bilhaq, muna karanta maka ya Rasulullahi da gaskiya. Ma'ana meye bilhaq? Haƙƙin mu ne ga Allah, haƙƙin sani ya faɗa mana gaskiyar rayuwa. Ya ɗora ma kansa inna abin nan faɗa mana yadda gaskiyar rayuwa take. Tunda ya kawo mu duniya ya ce to fa ihbidu ba'dukum li ba'din jami'a fa in ma ya'tiyannakum minni huda fa man tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zan kawo muku shiriwa, zan kawo muku yadda abu, duk wanda ya bi ba ya da tsoro bai da bakin ciki. Wa ma rabbuka wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya nufin ya zalunci duniya, baya nufin ya zalunci talikai. Bi an ya akhuzuhum bi ghairi jurm, ya kama su ba laifi, ba zai yi ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai ji? Me Allah zai ji da yi muku azaba? Me zai kare shi? In shakartum, da kun gode ma ni'imar da ya kawo muku, wa amantum, da kun gode ma imani kuka ma musulmi, me zai muku azaba? Yuridillahu bikum al-yusra, Allah sauƙi yake so ya gare ku, wala bikum al-usra, baya so muku sauƙi. Wa ma ja'alakum fid dini min haraj, bai sa muku damuwa addinin nan ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa ma rai yayi abu sai abin da ya san yana iyawa. Duk to menene cikin addinin? Ba nihin a zalunce ka. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ba ya taba zalunci ba, zai ba mithqala zarra, komi ƙarancin kyakkyawan aiki na ƙwarai sai ya ninka shi ya girma. Ba an faɗi ba, mutum zai shekara 100 yana ɓanna, yana saɓo, yana kafirci, yana ɓanna, amma cikin minti 100 in ya gyaru, a mai da wancan saɓon na shekara 100 lada, a bashi wannan na minti 100 ya shiga aljanna. To ashe ka gaba a nufin a zalunce ka. Duk abin da za ka, shi ya sa ga ya aiko mala'iku su riƙa rubuta aikinka, shi ya sa ga ya tsaye shi da kanshi yana rubuta aikinka, shi ya sa ga jikin nan naka da yana rubuta aikinka. Gobe lahira a rufe a ce jikin ya yi magana don ɗaya a yi maka adalci, a baka mafita, shine ba a zalunta ka. Amma duk irin wannan rahama sai mu makance mu gagara ganewa. Kaga matsala ce. Don haka fa amma ladhi sauko, don haka sai ya ce me yasa baya nufin zalunci? Ah to walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai nashi ne. Shi ya karɓi naka, me zai da kai? Dama baka da naka, baka da naka. Komi nashi ne, shi ke gudanar da shi. Kuma dukkan waɗannan sammai bakwai ɗin da ake gaya maka Ƙur'ani da ƙasai bakwai ɗin da ake gaya maka Ƙur'ani, duk Allah zai dunkule su ma ya zubar, bai so, bai so a ranar lahira duk zubar da su zai. Duk wannan sammai bakwai wanda an san duniyoyi ne barkatai ciki, wanda suka fi duniya, to da ƙasan da samman zai tattara su da gobe lahira baya so. Yau mu naɗa wai sama kaɗai sijil kutubi kama ba da ana awwal khalqin na'idu wa'adan alaina inna kunna fa'iluna. Ranar da za mu naɗa sammai yadda ka san ana naɗa takaddun da suka yi espiya aka yi tataka a sa su abin dustbin, haka zai yi sama da ƙasa. Wallahi ya canza wasu. Yau mutum badala ardu gairal ardu was samawati barazu lillahi wahil qahar. Zai canza wasu ba wannan ba, zai zo cikin gamam. Hal yanzuruna illa yatihum Allah min al-gamami, ya zo a cikin wani girgije na daban, wal mala'ikatu qudul amr, ta yadda baka sani ba. To me zai yi da maka azaba? Me zai ji? Illa yana faɗa mana abin da zai amfane mu ne duniya da lahira, duk abin da yake faɗa mana. Da haka ya ce wa ilallahi tarja'ul umuru, duk al'amari zai koma hannun Allah.
Komi ba daɗe ko ba jima, al'amarin kowa, al'amarin duniya gaba ɗaya, al'amarin lahira gaba ɗaya zai tattara ya koma hannun Allah. Al'amarin ka ya koma hannun Allah gaba ɗaya. Kai da an zo ana ɗaukar ranka yanzu, al'amarin ka ya zo ya koma hannun Allah, dan ba mai gane me yake faruwa sai dai a gare ya fita, a ɗauke ka kuma a kai mashi, a baka da shi. Illa mu ce inna sahibina qad nazala bika, ga abokinmu nan Allah ya zo wurinka, an ta gani wani azabi, ka wadatu ba sai ka masa azaba ba. Ya bar duniya wara a zuhari, ya bar duniya ya zo wurinka, muna neman masa ceto, ka ƙyale shi kuma ya mana. Allah ya mana. To ga wani abu stamp da Allah subhanahu wata'ala ya buga gashi: kuntum khayra ummatin, za ku kasance mafi alkhairin al'umma, ku musulmi, ku al'ummar manzon Allah, za ku kasance mafi alkhairin al'umma linnas, a cikin mutane, ukhrijat linnas, wadda aka fita cikin mutane. An yi al'umma bayan ku da annabawa barjak, amma na zaɓe ku, ku da kuka zo ƙarshe, ku zama mafi alkhairin al'umma. Ku fi su jin daɗin duniyar, ku fi su more ma komai, ku fi su yawa, ku fi su komai a matsayinku na musulmi, amma fa da sharaɗi, da sharaɗi. Daɗin duniyar nan da sharaɗi, ta'amuruna bil ma'ruf, kun haɗa kanku kuna umarni da aikin ƙwarai. Can da aka ce waltakum minkum ummatun. Muna da ƙungiyar ticoci, muna da ƙungiyar likitoci, muna da ƙungiyar 'yan science, muna da ƙungiyar kaza. Duk manufanmu ya za mu yi addini ne ci gaba, ba wai manufanmu ya za mu danna, wa za mu ci mutuncin wani, ya za mu zagi wani, a'a, ya za mu ci gaba mu zauna lafiya. Ai ko abin da ya sa kaji Allah ya ce a ba mu duniyar, ana nufin mu in mu riƙe ta za mu yi adalci, saboda kai da umarnin Allah za ka bi. Shi kuma da wanda musulmi da wanda ba musulmi ba duk bayin Allah ne, bai kuma son ka cuce su. Abin da za ki ci a kai ka kai shi kai ya zama gabanka, shi ba zai maka ba, shi ake sa rai. To amma sharaɗin ku zama khairul umma sai kun haɗa kuna zama umarni da aikin ƙwarai. Wa tanhauna alal munkar, kuna hana junanku mugun aiki. Wannan mu'amala kenan, mu'amala kenan. A aƙida fa, wa tu'minuna billah, ku yi shi don Allah, ku zama cikin imani da Allah, ku za ku yi duk abin da za ku yi, tu'minuna billah, ku yi shi don neman yardar Allah, ba wai don neman shi duniya kawai ba. A mu'amala ku yi ta, amma ku yi ta don neman yardar Allah a musulunci. Walau amana ahlul kitab, ko wato da ahlul kitabu za su yi imani yadda za ku zama fi alkhairi, lakana khairan lahum, da yi musu alkhairi. Kamar yaya? Muddin kun bi sharuɗan nan kuka bi, to za ku danna duniya, za ku mallake ta yadda kuke buƙata. Sannan sai wani ya yi burin da ya zama ku, kowa burin zai yi zama ku. Amma duk da haka, minhumul mu'minun, cikinsu akwai mummunai, akwai mummunai kamar yadda kuke. Wa akasarahumul fasiqun, amma 80 cikin ɗarinsu masu fita da'a ne, suna neman a ruguza duniya, suna neman a kawo rikici ne da sauransu. Amma akwai na ƙwarai har gobe. Su na kwaran an danne su ne, ba sa fitowa. In har suka san za ka shahara a jika, sai su kashe ka. Wannan sababbe ne. Inna lazina yakfuruna bi ayati la yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashirhum bi azabin alim. Mun karanta a can ba. Duk wani wanda ya fito zai umarni da aikin ƙwarai a cikinsu, suka tabbatar da aikin kwaran zai yi, to ba za su bari ya shahara ba, sai su kashe shi, su miyagun, saboda su sun danne. To amma ga sharaɗi, lan yadurrukum, ku diba, lan yadurrukum. Malaman larabci masu nahau, masu luga, sun ce in aka yi amfani da lan, abu ne wanda bai faru baya ba, Kuma zai faru gaba ba, amma bisa ga sharaɗi. Ba za su taɓa cuta maku ba, ba su isa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Ƙur'ani. Lan yadurrukum, ba za su taɓa iya cuta maku ba ya ku musulmi, muddin kun bi ƙa'idojin baya, kun zama kun riƙe igira Allah da ku rarraba ba, kun zamo an samu cikin ku masu umarni da aikin ƙwarai suna hana mugun aiki, kun kasance mafi alkhairin al'umma. To ni na muku alƙawli, in ji Allah, ba za su taɓa cuta muku ba illa adha, sai musgunawa ta baka. Shi ko in ka ga mutum yana musguna maka ta baka, ya rasa yadda zai yi da kai ne, yana ta bakin ciki, sai dai ta zage-zage ya cewa ne ko wannan abu da ko kaza da kaga yana yi, wannan kawai yana yi ne ba dan Allah ba, wai dai ya bata ma rai. Illa azam, sai baki kawai, dagi wane ne, alasa ka yi kaza, alasa ma kaza, alasa. Wa in yuqatilukum, muddin suka ce su haɗa kai su yaƙe ku, komi yawansu, in su 2000 ne ku 1000, yuwallukum al'adabara, wallahi sun juya sun ba ku baya, in ji fa Allah. Jama'a, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kuma mun yarda da Qur'anin nan fa, kuma shine babban littafin mu, kuma ya ba mu garanti. To me za mu zama cikin fargaba? Bai kamata ba, bai kamata ba. Allah na ba mu garanti a littafin da ya saukar, kuma muna nan da sauran tsoro. Ya ce ba za su taɓa cuta maku ba sai illa azan, sai musgunawa ta baka, a soke ku, a zage ku, kun cika tsauri, kun cika menene, ya tara da su, sun yi kaza jiya, a ta sa ƙungiyoyin jaridu, a ta sa ƙungiyoyin NGO, a ce kuna kaza, iyaka kenan. Amma da za su ce kai bari mu yi fito na fito su yaƙe ku, yuwallukum al'adabara, su za su juya a guje da izinin Allah. Sun malayun saruna, sannan ba a taimakonsu, ba mai iya taimakonsu. Haka Allah ya faɗi. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ku daina damuwa, ku daina ɓatin rai, ni na ba ku garanti, ku ne maɗaukaka, ku ne maɗaukaka in dai mummunan kuke na gaske, in ji fa Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan da za ka duba irin abin da suratul Ali Imrana ta zo da shi, ta yi bayani a kansa, ta yi komai a kansa, in ka gaba ba bi shawarar da ke cikinta ba, to ba za mu iya ganewa ba. Sai zai mu ta banka kaba kura kawai. Me yasa? Bari mu kai ƙarshe nan. Duribat alaihim zillatu, Allah ya sa musu ƙasƙanci aina ma su kifu, duk inda suke, duka duk duniyan nan yanzu da kake gani ana ciki, arzikin musulmi ake ci. Ba man fetur ne arziki ba, kashi 7 cikin 100 duk ƙasashen musulmi yake. Kashi 7 na man fetur cikin 100 ƙasashen musulmi yake. Sannan fitina, fitina da bala'i da cututtuka da iska da zahi da sanyi da ƙaƙanakayi da rashin tabbas, 70 cikin 100 can yake, can yake. Saboda haka Allah ya riga ya ba mu ya duk inda muke, ko da nan ne ka zo, arzikin na nan. Amma me? Saboda azan, saboda kin zaman al'umma shine muke shan wahalar kanmu da kanmu. Mu wahalar kanmu da kanmu muke sha, ba wani ke ba mu ita ba, saboda mun ƙi zama ummatu. Saboda haka suna nan ba su iya rayuwa illa bi hablin min Allah, sai igiya daga Allah ta alƙawali cewa ku in kun danne za a ƙyale su saboda ku, wa hablin minan nas, da kuma ku zaman ku mummunai kuna tare cikin su in ƙyale su. Wa ba'u, za su mutu su koma bi gadabin min Allah, da hushi daga Allah. Tribar alaihim maskana, an sa musu tsoro da takura. Ba Isra'ila bace za ka ga 'yan ƙasa ce duka duka bata wuce jihar Kaduna ba da mutanenta, takura ake a wurin, a kuma tsorace ake, kuma ba da za ka yi. Duk inda suka ji kuna da yawa can suke zuwa su taru don su ci su sha ƙarƙashin ku. Me yasa? Zalika bi annahum kanu, sun kasance yakfuruna bi ayatillah, suna butulce ma ayoyin Allah. Duk mai kafirce ma ayoyin Allah a takure zai rayu.
Wallazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Wanda kafirta suka bar hanyar Allah, Allah ya rusa aikinsu. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Shi Allah shine majibincin masu imani, amma kafirai ba su da majibinci sai kansu, sai wayansu. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu annaru mathawal lahum. Kafirai zanna duniya suna ci suna sha yadda kasan dabba, su gama jin daɗi, wuta ce makomaku. Amma ku ba kuna imani, kuna komi, ana kyautata duniyar ku, wato ana kyautata lahirar ku. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce, in karkara zunubansu kuma in gyara duniyarsu da lahirarsu. Duk muna cikin wannan rahama muna wasa da ita. Ga mu cikin ga mu abun nan, amma kamar jaki ya ɗauko kayan littafai ba mu gane ba. Mu ne fa da duniya, mu ne da lahira, wallahi. Allah subhanahu wataala yake cewa a ƙarshe, zalika bi annahum kafuru bi ayati waqtuluna al-anbiya, suna ma kashe annaba bi gairi haƙƙin musu masa komai ba. Zalika bima asaw, saboda sabon da suke wa kanu ya ataduna, sun kasance suna ƙetare iyaka. Nan za mu kwana. Kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allah muna nan ala ahadika wa wa'adika mastada'ana, alƙawalinka da ibadanmu muna nan gwargwadon hali. Allah ka dibi komi kankanta aikinmu na ƙwarai ka yadda da mu, komi kankanta aikinmu na ƙwarai ka yadda da mu. Allah ka tabbatar mana da alkhairi duniya lahira. Alƙawalin da kai na tsare mu, ya Allah ka kalli yan kaɗan cikin mu ka tsare mu, kaka kalli mu masu yawa mu ɓannata kai mana azaba, ka yafe mana. Wala tuhlikuna bima fa'ala sufaha minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Rabbi zidna wa la tanqusna wa karrimna wa la tahinna wa adkhilna bi rahmatika salihin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'an al Karim waj'al lahu lana imaman wa nuran wa rahmatan. Zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawata al Qur'ana ana al-layli wa atraf an-nahar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.